Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce. Na marubuciya Ramla wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Kashi na 32 wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Riyal Mai Dambu channel, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Wani me na tsare maka ne haka? Kawai ka saka ni a gaba da fitina, wallahi aure zan yi, sai dai ka kashe mu baki ɗaya. Haka kawai? Kai ka yi naka auren ban hana ka ba, shine ni ban isa na yi samari ba, na gaji. Ko dan ka ga ba da asali kamar yadda ka ce mini a baya shi yasa kake wulaƙanta ni. Kawu, me laifin soyayya da ne maka? Shine bari ka saka min da abin da ya fi alkhairi ko? To wallahi make mun baki na yi wanda ya sa ni fashewa da kuka tare da komawa na zauna ina shashshekar kuka. Baka kyauta ba, aure kuwa za ta yi da izinin Ubangiji. Ni ne zan bata wanda take so, mutumin banza kawai, in ji mai martaba. Juyawa yana kallon Abba shi cikin tashin hankali ya ce, Abba, dan Allah kar ka raba ni da ita, wallahi ita ce ruhina. Idan aka yi mana haka tamkar an kashe shi ne, tamkar an kashe ni ne da sauran kwanana. Ka jima baka mutu ba. Idan kai fatalwa ne zan zuba maka guba sai ka ci kowa ya huta, fitinannen mutum kawai. Fita ka bar min ‘yata ta huta da masifarka. Kamar zaki haka ya fita gurin liyafar. Taron da aka tashi da ɓacin rai, duk bayanin da aka yi wa Sara dariya ta yi ta cewa ‘yan uwanta tsakaninsu babu aure, kawai yana son ta yi karatu ne mai zurfi. Dan shi kawunta ne, kun ga kuwa dan ya ganta da wani saurayi dole ya fusata, kuma ko da akwai aure a tsakaninsu ta ina zai saka ta? Sannan na san tana da wanda take so, Salim. Na haka kawu Jamal ba zai damu ba, kawai yana nuna haka ne don kawai ta nutsu ta yi karatu. Duk yanda suka so su yi mata bayani ta ƙi kula su sabida son da take min. Babu sharri a tsakaninmu, shi yasa ba za ta gane ba. Kai bana son tashin hankali, ina ka kai musu 'yar mutane? Kallon Aswad ya cikin fushi da yake neman inda zai sauke fushin nashi. Na yi abin da ya dace da ita, ya faɗa tare da tsare Aswad da ido. Murmushi ya sannan ya ce mishi, gaskiya shi yasa na ga ka duk wani iri mana a yamutse. Ni babu damuwa, ina ka kai ta ne in je in ɗauko ta. Tashi ya cikin faɗa ya ci kwalar Aswad yana huci. Ya ce, ƙanwarka ce? Me ya haɗin ka da ƙanwata? Me yasa kake son shiga tsakanin soyayyar mu? Wallahi zan iya kashe ka ko kuma ka ƙare rayuwarka a gidan yari. Ka bar min abin da zuciyata take so, ka bar min muradin zuciyata. Aswad, na gaya maka Jannat tawa ce. Ita kaɗai nake so, ita kaɗai nake mafarkin samun zuri'a daga gare ta. Jini ne ya shiga ɗiga-ɗiga a cikin idanuwan shi, fuskar shi ta koma baki, haka ma ƙwayar idanuwan shi ta juye zuwa fari. Jikin shi sai rawa yake yi. Nan ya ci gaba da cewa, na yi kuskure, na dawo gare ta, duk wanda ya kuskura ya faɗa cikin soyayyar mu zai mutu. Kar ka kuskura ka shiga yaƙin da ba da kai aka fara ba. Kar ka fara tarar abin da babu ruwanka. Idan ka shiga za ka mutu, za ka mutu. Ga duk wanda ya kuskura ya shiga zai mutu, Ziriya tawa ce, dan ni aka yi ta. Rike kanshi ya cikin wani irin kuka sannan ya zube a jikin Aswad, wanda shi ma kuka yake yi sosai ganin irin halin da abokin nashi ya faɗa. Wannan wace irin ƙaddara ce mara mafari. Rungume Jamal ya cikin matsanancin kuka saboda tsabar tausayi. Wani irin bashi ne da ake son sai kun bayar da shi ne? Ƙaunar ku mai zafi ce mara sirki da algus. Ƙwalla ce ta siga zubo mishi, abin gwanin ban tausayi. Haka ya ɗaga shi ya kai shi har ɗakin shi, yana zaune da shi har aka kira sallar farko. Sai lokacin ya farka tare da salati a bakin shi. A hankali ya miƙe tare da kallon Aswad da yake zaune a kan durowar gadon. Aswad, ina yarinyar take? Kira min ita kuma ka tabbatar Khalil ya bar garin nan. Dan babu wani abin da zan yi. Dan babu wani abin da zan yi. Dan Allah ka sa wa zuciyarka haƙuri, ka rungume matanka, ka bar rayuwar Jannat ta huta mana. Ina dalili zaka sanya yarinyar mutane a gaba da fitina? Wa take da shi da zai tsaya mata? Dan ba ta da galihu ai bata cancanci ka kyautata mata ta haka ba. Dan Allah ka bar ta ta yi rayuwarta tunda Allah bai yi haɗa aurenku ba. Duk yanda na so na yi magana haka ya haƙura tare da zuba sarauta Allah ido.
Bayan sallar asuba ne ya shiga cikin gidan ya koma ɗakin shi. Ni kuwa a ɓangaren Abba na kwana ina kuka, shi kanshi yana ganin laifin kanshi na raba masoyan asali. Sai da aka fito sallah Aswad ya zo ya raka ni cikin gidan. A nan na ga irin kallon zargin da ake min. Kasancewar lokacin da kawu ya ture ni na buge gwiwata, na aka kuma ririta al'amarin ya zama babban abu. Kafin ka ce kwabo labari ya tarwatsa cikin gidan gabaki ɗaya. Ai Jamal ya keta alfarmar Jannat, shi yasa ya ta ihu a gurin bikin. Ya tsallake matan shi ya tafi. Wannan dalilin ya sa Aishatu da ya Rukayya suka rufe ni da duka. Duk yanda mama da Jamala suka so amsata, abin ya ci tura. Umma Fulani ce musu baki, idan wani ya kuskura ya kawo min ɗoki to wallahi za ta tsine musu. Cikin gigicewa nake kiran mama, jikina yana rawa. Muhsina ce ta fita da gudu ta je ta kira kawu wanda yake kwance a kujera, ta shiga tsalle tana cewa, kawu ana dukan Adda Jannat da bulala, ka zo, tana kuka. Shi kansa bai san lokacin da ya buga tsalle ba sai da ya isa bakin ƙofar shi. Ko takalmi bai saka ba ya nufa cikin gidan inda yake jin ihu na. Cikin wani irin sassarfa ya isa inda suke duka na, ya maza ya mun rumfa tare da rungume ni. Tsayawa suka yi da duka. Ɗago fuska ta yi tare da kallon cikin idanuwa na ya ce, ki yi haƙuri. Fulani, zo ki ga abin da nake gaya miki. Kin ga ya tabbatar mana jiya ta kwana da shi kenan. Shine kalli yanzu abin da ya zo ya rungume ta a gabanmu. Rukayya ya daka mata wata irin mugun tsawa ya juya gare ta. Wallahi banda matsayin yayata kike, wallahi yau da na karya miki haɓa. Nuna min hanyar da zai kai ni ɗakin mu sannan ya taka har gabanta yana faɗin, yarinyar da nake mutuwar so ce zan kwanta da ita, ai ko a gidan karuwai na ganta ba zan taɓa kwanciya da ita ba. Bari in gaya miki, tun babu komai da ya bayyana a matsayinta na cikar budurwa take cikin zuciyata. Ki har kin isa ki da ke ta na ƙyale ki, kin san girman darajata kuwa? To wallahi za ki biya abin da kuka aikata, dan sai kun ji a jikinku. Yana gama faɗar haka ya juya tare da barinsa a gurin. Bai kai bakin ƙofa ba sai yayar Rukayya da Shatu suka fara ihu mai mugun shiga jiki. Ba duka ba zagi ko kallon banza bai musu ba, amma sai ji suke yi a jikinsu. Suna ta ihu. Suna ta ihu saboda ji suke yi ana rufe su da duka ta ko'ina kuma ba a kallon wanda yake dukansu. Sai da suka ci uban duka sannan aka ƙyale su. Tunda na shiga na kwanta ina kuka, da ƙyar na samu na shiga wanka. Tare da alwala na zo na gabatar da sallah a gurin na kwanta saboda tsamin da jikina yi. Ne barci sosai har kusan 12. Ji ne ana shafa fuskata, a hankali na buɗe idona. Murmushi take dokawa kawai kamar an mata babbar kyauta. Sara hannun ta saka tare da rufe min baki tana murmushi ta ce, to gaya musu na zo gurinki. Aminiya baki da kirki, ko zuwa Bauchi baki ba balle ki san halin da nake ciki ko? Ai kuwa halinta na magana a gurinta ba sabon abu ba ne. Kawai ta shiga zuba min labari. Kawai da ke ta san halina babu wani abun da ni ma ya canja. Cikin ƙaramar murya ta ce, Jannat baki ce min komai ba. Kin sa sai magana nake ta yi. Sai da na wata 5 bana zaman gida. Dan Abba ya sanya ni a wata makaranta sai kawai ya bujuro min da maganar auren kawu. Nan ta rufe idanuwanta tana murmushi ta ci gaba da cewa yana gaya min ya yi min miji Yariman Daura kuma wanda ake shiri aura min sarkin matasa kuma hasken matasan Daura wanda ya fi kowa a duniya. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na ce na amince, sai dai Abba na ya gaya mishi zan ci gaba da karatu. Na haka da kanshi ya gaya wa Abba cewa shi ma zai tafi Indiya karatu. Kuma kin san me? Abun farin ciki har da ke za mu tafi tare, ga ni ga ki. Ina farin cikin haka. Aminiya, ga kayan da na ɗinka miki wanda za mu yi fitar biki. Don Allah ke ce kawai nake so mu fito iri ɗaya. Aminiya, zan koma don babu wanda ya san ni ce amaryar. Ki yi farin ciki kin ji? Mamakin kawu ne ya kama ni, dama ya san za mu bar ƙasar shine bai gaya min ba. Ita ma mama bata gaya min ba, sun maida ni bi ta can watan sakarya. Babu inda zan je a dinga cika min ciki da baƙin cikin rayuwa. Shi ya yi auren shi, ni kuma na ci gaba da zaman jiran gawan shanu ko? Wato ga mara gata bari a juya ta yanda yake so. Bayan yana da matan shi babu inda za ni. Ki je duk inda ya yi miki. Ki je duk inda ya miki ki je da shi, amma ni ba inda za ni. Allah ba zan bi su ba, na faɗa a cikin zuciyata.
Miƙewa ta ta ajiye min kayan, sannan ta rufe fuskarta da sauri suka fita da yarinyar. Kamar doluwa tana tafiya, mama na shigowa ita da Jamala. Sara ce ta shigo ko? Mama ta tambaye ni. Gyaɗa mata kai na yi. Na nuna mata kayan da ta kawo min, sannan na koma jikin gado na jingina ina tsaki. Zazzage jakar Jamala ta yi tana zara idanuwa saboda har da 'yar ƙaramin akwatin azurfa da ɗan kunne. Sai kayan kwalliya irin na yayi. Allah sarki, da ta san mijinta kike so, Allah ba za ta baki kayan ba. Dan za ta gwammace ta sa musu wuta su cinye. Kawai ki rabu da wancan shashashan ki rungume Salim, ko dan Maidugurin da za ku koma can sai ku yi zaman ku. Tura baki ne yana cewa kawun ne shashasha, Allah sarki kawuna. Ai ni bana mishi wannan son mama sabida yana auren aminiyata. Na haka na yafe mishi. Ita kuma ni ashe dama da mu za a tafi Indiya shine ba a gaya mun ba. Ni babu inda zan je. Gwara ma ya kwashi matan shi ya tafi da su dan ni ma aure zan yi. Wato ga Bitalman sai yanda aka yi da ni, babu inda zan je. Dariya Jamala ta sannan ta ce wannan kuma sai ki gaya mishi babu wanda kika isa ki saka a gaba da fitina. Idan kin so ki zauna a binki don ni ma ban ga amfanin bin shi da zaki yi ba. Harara mama ta watsa mata tana faɗin ba ki da hankali, kin manta abin da ya ce ne, ya fi kowa iko da ita, don haka babu wanda ya isa shiga al'amuran shi tsakaninsu. Ki rufa min asiri da fitinar Jamal. Dan dole suka sa ni na je na wanka, sannan mama ta bani abinci a baki har sai da na ƙoshi. Muna gama shiri ana kiran sallar la'asar muka gabatar, sannan muka fita zuwa kallon kilisar da za a yi. Tunda muka fita nake ganin yadda 'yan Maraɗi da 'yan uwan Nana suke min wani irin kallo. Ni bai dame ni ba, haka na wuce su. Har inda aka ajiye mana inda za mu zauna, daga nesa na hango Sara. Ɓata rai ta yi don kayan mu iri ɗaya ne. Kin ga je ki gurinta, tana son ki zauna a kusa da ita, in ji mama. A hankali nake tafiya, idanuwan kowa ya dawo kaina. Lokaci guda aka shiga yi min kirari tare da gwada ni. Ban san ya aka yi ba sai na ji ana kira na. Ban wani damu ba har na isa inda suke na zauna, riƙo hannuna ta cikin nata sannan ta ɗora min kanta a kafaɗata tana faɗin Aminiya, ina son kawunki kuma sai gashi ba da ni ɗaya za mu yi rayuwa ba. Aminiya ta dubi yadda aka haɗa shi da mata kamar wasu abin arziki. Ni gaskiya ina da kishi kuma wallahi dole ki taya ni na san yadda zan yi da su don ba zan taɓa zama da kishiya ba. Kallonta ne kamar wawiya, baki na a sake ina kare mata kallo saboda ta bani mamaki. Limshe idanuwa na ne ina jin wani abu na taso min. Riƙe hannunta ne cikin murmushin ƙarfin hali na ce mata idan kuma ya kasance dole akwai mutum na biyar fa, ya za ki yi da ranki? Kin gane nufi na? Ina nufin idan akwai wata wadda take son shi ya za ki ji? Kin ga kishi halal ne amma kar ki tusa a kanki kishin da ba zai zame miki abin alfahari ba. Namiji yana ganin dama, idan bai ga dama ba sai ya sake ki ya kuma cikawa da wata. Dan Allah kar ki fara irin kishin da mutanen farko suka yi, wato jahilin kishi. Ƙura min ido tai sannan ta matse ƙwallon da take ciko mata ido. Ta ce yanzu fatan da kike min ya sake ni kenan? Anya ba maganar da siya gana suka gaya min gaske ba ce? Da ke sakarya ce zuba mata ido ne ina jiran me za ta ce. Ai kuwa kamar da yanda na faɗa ɗin ne, sakarya ce nan take gaya min abin da ya faru jiya da amsar da ta ba su. Wallahi ina tausayin kaina amma yau sai na ga matan Jamal su ne abin tausayi. Domin dukkansu suna faɗa ne akan san da suke mishi. Shi kuma ba ta tasu yake yi ba, ni ce a rayuwar shi. Miƙewa ne zan bar gurin ta riƙe hannuna, ƙwalla na zuba a fuskar ta ce min ki yi haƙuri ba zan kuma ba, na san faɗa ne kawai da hasashe irin na mutane. Ai babu aure a tsakaninku ko? Tunda baki yarda da ni ba ai shi kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.